Masha Allahu, tabarakallahu, kamar yadda kuke gani a wannan shekara ta 2024 al'ummomin jamhuriyar Nijar dai sun yi sallar Idi karon farko, wanda a Nijar ne kaɗai aka fara yin sallar Idin a ranar shekaran jiya. Kuma an hangi abubuwan ban mamaki yadda al'ummar Nijar ɗin suka fito daga wato kowane ɓangare na faɗin jihar ta jamhuriyar Nijar domin cika umarni da kuma biyayya ga shugabanni na yin wannan sallah ta Idi. Mutane da dama dai daga jamhuriyar ta Nijar da suka haɗa da wato yarurruka da dama, wanda kuma sun kasance al'ummar musulmai ne, sun cika duka filin Idi da aka gudanar da shi a babban birnin Niamey da kuma Maraɗi da sauran jihohin Nijar guda takwas. Akwai abubuwan mamaki dangane da jamhuriyar ta Nijar a yadda take gudanar da wato addini da ma al'adu a ƙasar, wanda za a iya cewa hakan ya sha bamban da sauran ƙasashe ƙwarai da gaske. A jamhuriyar ta Nijar dai na ɗaya daga cikin ƙasashen da dokoki ke da matuƙar tasiri ta fuskar wato biyayya ga gwamnati. Kenan mafi akasarin ƙasashe za ka ga irin Najeriya akan yi Idi kamar biyu ma har zuwa uku. Ma'ana 'yan izala sukan yi nasu daban, 'yan ɗariƙa su yi nasu daban, wasu kuma ko 'yan ƙala ƙato haka sukan yi nasu daban kuma. To amma a Nijar abin da zai ba ku sha'awa shine ana tafiya ne sau ɗaya, duk da akwai wato a izala su ma akwai kuma ɗariƙar. To amma dai idan aka hau irin wannan Idi sau guda, to sai dai fa ka fita wato kamar ƙasa Najeriya ko wasu wurare da suka ke kusa da su kai taka sallar idan baka aminta ba. Amma a Nijar akan yi irin wannan sallah gaba ɗaya ne. Shugabannin jamhuriyar ta Nijar dai Mahamadou Issoufou da Janar Tiani Abdurrahmani dukkansu sun haɗu guri ɗaya kuma an gudanar da bukukuwan sallar Idin, wanda hakan ya ba wa mutanen duniya sosai mamaki kuma sallar ta ƙawatar ƙwarai da gaske. Wannan ya sa har kullum ake ƙara jinjina ma jamhuriyar Nijar a duba da ƙoƙarin haɗin kai na 'yan siyasar su. Janar Tiani Abdurrahmani wannan shine babban hoton shi da za a iya cewa ya burge mutane, mutane da dama sun ci gaba da jinjina mar. Kasancewarsa soji ko kuma a ce shugaban wato gwamnatin ta jamhuriyar Nijar, sai ga shi aka gan shi ya yi shigan malam Bahaushe ya kuma fito tsab-tsab. Hakan ya burge mutane da dama da kuma cewa an martaba addinin Musulunci da sosai da sosai. Hakan ya saka mutane na ƙara yi ma Janar Tiani wato Abdurrahmani wato addu'ar fatan alkhairi. An gudanar dai da bukukuwan sallah da kuma hawan sallah cikin sauƙi ba tare da wani hayaniya ba ko kuma wato rikici ba. An yi sallar lami lafiya kuma an ƙare lafiya. Alhamdulillahi ala kulli hali. Tabbas jamhuriyar Nijar tana da al'adu masu kyau.